Baba Buhari, tun da ake mana mutuwa a Kannywood ba ku taɓa mana jaje ba, cewar jaruma Mansura Isa ga gwamnatin Buhari. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood, Mansura Isa, ta koka kan halin ko-in-kula da gwamnatin Buhari ke yi da jaruman Kannywood. Wannan ya biyo bayan mutuwar ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa a kudancin Najeriya, wato Sound Sultan, wanda ya rasu a kwanakin nan. A cewar jarumar, gwamnati tana nuna musu bambanci tsakaninsu da jaruman kudancin Najeriya, kasancewar duk wani abu da yake faruwa a kudu na rashi ko wani abu ga jarumai ko mawaƙa, gwamnati takan yi musu jaje, idan na farin ciki ne takan taya su murna, saɓanin jarumai na arewa ko kuma mawaƙa. Kamar yadda jarumar ta bayyana a shafinta na Instagram bayan da gwamnatin Buhari ta aika da saƙon ta'aziyya ga iyalin Sound Sultan, mawaƙin kudancin Najeriya da ya rasu. Cikin hali na damuwa ta rubuta cewa, "Baba Buhari, Baba Buhari, muna ƙaunar ku sosai, muna bin ku, muna yaɗa manufanku na alheri, muna ji da ku domin duk 'yan arewa ne. Tun da ake mana mutuwa a Kannywood ba ku taɓa mana jaje ba ko gaisuwa na rashi ba, amma duk sanda 'yan kudu wani abu ya same su ku ne na farkon jaje. In ba ku jawo naku a jiki ba, wa za ku ja jiki? Mutum guda ne yake nuna mana soyayya, ita ce Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, matar gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu. Sai kuma mamanmu Hajiya Aisha Buhari. Amma za mu ji daɗi in ka nuna mana ƙauna mu ma Baba Buhari. Mu ne ku fa, duk alheri da muka samu a arewa muke kawowa domin a amfana. Don Allah a duba wannan abu Baba." Ta ƙara da cewa, "Na tura wannan saƙo ne kai tsaye ga Bashir Ahmad saboda kai ne ya kamata ka yi wannan, domin shi ma Adesina yana gyara nasu mutanen, kuma na tabbata ka san irin gwagwarmaya da muke yi wa gwamnatin nan, duk da zagin mu da ake yi a kanku. Don haka muna jiran buɗaɗɗiyar wasiƙa ga waɗanda mun ka rasa, musamman mamanmu Hajiya Zainab Booth."